Wani lokaci da aka tara manyan ƙurra, makaranta Alkur'ani ko gwanaye mahaddata Alkur'ani a wannan zamani, a wannan lokaci. Bayan an tara su, da yake malamai suna da tarbiyya irin tasu, idan akwai babba a shekaru, babba a malanta, babba a ilimi ko a hadda ɗin, akan shugabantar da shi. A wannan gaba sai aka zaɓi ɗaya daga cikin gwanaye na Alkur'ani ɗin nan, sai aka ce jagoranci sallah. To ita sallan ta magariba ce. Cikin iyawan Allah sai Allah ya nuna mu'ujiza da baiwa ta Alkur'ani. Da ya karanta Fatiha, suran da zai karanta bayan Fatiha Suratul Kafirun ce, ita ce ya karanta. Amma da ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul ya ayyuhal kafirun, sai ce qul ya ayyuhal kafirin. Kafirin, ya yi mara'un kasra, ya yi mara'un kasra, ya'un nun, a madadin ya yi mara'un ɗin damma da wawun nun. To bayan ya sallame daga sallan nan ta magariba, sai ɗaya daga cikin ainihin makaranta Alkur'ani ne yake mai gori, ya ce kana babban alaramma, babban gwani na Ƙur'ani wanda yake a ƙasarku ko a garinku, kai ne ake alfahari da shi, an shugabantar da kai a cikin sallah, ka zo ka karanta Suratul Kafirun nan ƙasa ƙasa ma ka ce qul ya ayyuhal kafirina a madadin qul ya ayyuhal kafirun. To wannan abu da wannan bawan Allah, Allah rama nan bai ce komai ba, shi na yi mamakin yadda shi ma ya manta da mu'ujiza ta Alƙur'ani. To bayan da isha'i ta zo, sai wani al'umma sai ce to shi wannan da ya yi gutsuru tsoma ɗin da aka ce to shi ya zo sai ya jagoranci sallar isha. To wallahi cikin iyawar Allah, shi da ya zo tun a cikin Fatiha sai Allah ya ɗauki Fatiha, sai ya samu matsala tun daga Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ta gagara ya fara, Allah ya ɗauki abu. Mu gano ilimin na Allah ne, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk abin da kuka an baku ɗan kaɗan ne, kuma taskar abin tana annan Allah ne. Allah in ya so ya riƙe baka isa ba. Duk wani gwani na Alkur'ani ya san da wannan, ya san da haka. Kana ciki, kana ciki, kawai sai Allah ya ɗauke wani abu, ka yi tunanin duniya ka kasa. To don haka ba alfahari, ba a jiji da kai a cikin lamarin da ba naka ba, na Allah ne. Ilimin nan na Allah ne, ya zaɓe ka, ya fifita ka, ya baka. To na dalilin iskilanci. Da yawa daga cikinmu za ku ga akwai wasu lokuta da muka wata nasiha nake cewar to menene abin gori ga mutumin da ya kuskure? Shi abin da yake illa shine ka yi kuskure a maka gyara ka ce a'a, ba za ka karɓi gyara ba, ko kuma kai ba ka yin kuskure. A'a, da ma dan ka yi kuskure aka gyara maka, wannan ba abin gori ba ne. Ba abin gori ba ne. Duk wanda ka je yana gori ga mutumin da ya kuskure da kuskure, to gaskiya karatunsa bai kai ba, ko ikhlasinsa bai kai ba gaskiya. Amma idan ikhlasinsa ya kai, ai zai ce a kuskure ne, bai lura ba ne, tunda ka san ya sani, ya iya, amma yi kuskure, ya manta, ko kuma haka Allah ya so. Wa ma an sani illa shan an askura. Kuma wani abu wanda ya kamata mu ƙara sani shine Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku kuka ba da gaskiya da Allah, ya ku masu imani, la yaskar qaumun min qaumin, kada waɗansu mutane su yi izgilanci ga waɗansu mutane, asa yakunu khairan minhum, akwai waɗannan da kuke masa izgilancin nan fa su kasance mafiya alkhairi a wurinku, kuna ganin sa kaman ba komai ba, kuma su zama su ne komai ɗin. So nawa akai? So nawa akai?
Wala nisa'un min nisa'in, kada waɗansu mata su ma su yi izgilanci ga waɗansu mata, ganin cewar Allah bai ba su dama ba. Asa an yakunna khairan minhun, akwai yiwuwar nan gaba su kasance mafiya alheri akan kuɗi da kuke jin kuna ganin kuna kan lokacin ku a yanzu. Shi ma guda nawa aka yi wanda wasu sun zo suna jiji, wallahi da yawa, maza da yawa Allah ya jarrabe su, gidaje da yawa Allah ya karɓi arzikinsu saboda izgilancin da ke tattare da matan gida. Wannan kuji kujiya iyayenmu mata da yawa, gidaje da yawa sun samu karaya arziki ta dalilin mene? Ta dalilin izgilancin ku ko mata da kuke yi ga wasunku, ko a gidan biki, ko a waje, ko a kaza, kin je kin izgilanci, Allah ya fushi da kalamanki. Allah bai ji daɗin izgilancin da kika yi ɗin nan ba, wanda kika yi ma biki san mi ta furta ba. Domin innal bala'a muwakkalun bil mantiq, akwai yiwuwar wannan da kika mai izgilancin ta faɗi wani kalma wanda ba na alkhairi ba akan bata ji daɗin abin da kika mata ba. To okay, dan Allah ya ba ku dama ne zaki mana kaza kaza, to Allah kana gani. Gidan Allah zai iya fushi da wannan kalaman naki, da ƙarshe sai Allah ya jarrabe ku ta dalilin mai, ta dalilin izgilancin ki. Wala talmizu anfusakum, Allah ce kada ku riƙa aibanta kawunanku. Wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa jefa ma junan ku laqabba, kalmomi irin laqabba, sunaye wanda ba masu kyau ba. Bi'sa lismul fusuqu ba'da liman, tar da sunan fasikanci bayan mutuna da sunan shi na ƙwarai, kar kiran shi da je wani ya dan gaje ya kaza, ka riƙa aibanta mutum da wani abu. In ba a yi sa'a ba za a jarabe ka da abu, ko a jarabe matarka, ko a jarabe ɗanka, ko a jarabe wannan, kai da kanka za a jaraba, kuma walau ba da hinin, ko da ba a yanzu ba. To haka mutane su lura kuma su kiyaye.